نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara mu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin Itkanul Qur'an da ke unguwar Kwanar Jaba a cikin garin Kano, a wannan yammaci na 8 ga watan Zulhijja, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1445, wanda ya daidai da 14 ko ga watan 6 shekara ta 2024 miladiya. Mun haɗa wannan masallaci namu mai albarka don ci gaba da karatunmu na littafin Kitabul Hawadithi wal Bida, littafin da al'imam Abubakar Muhammad ibn al-Walid al-Tartushi ya rubuta. Muna cikin babinmu na biyu da yake magana akan wato yadda sunna take hana son zuciya da kuma bid'a. Muna daidai inda malam ya ce wa min zalika, iya da cikin wannan, ma rawahu al-Bukhari wa Muslim, abin da Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito daga Abu Sa'id al-Khudri, daga Abu Sa'id al-Khudri cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama qala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tattabi'unna sananan ladhina min qablikum shibran bi shibrin wa zira'an bi zira'in hatta law dakhalu fi hujri dabbin lattaba'tumuhum. فقلنا يا رسول الله اليهود والنصارى؟ قال فمن؟ Idan mun kalli wannan hadisin na Bukhari da Muslim da aka ruwaito daga sahabi Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yadda, yake cewa lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la tattabi'unna sananal ladina min qablikum, lallai wallahi sai kun bi hanyoyin da waɗanda suka gabace ku suka biyo, lallai sai kun bi. Kamu da kamu, zira'i da zira'i, mana daidai da daidai, yadda suka yi sai kun yi. Hatta law dakhalu fi hujri dabbin, kai da za su shiga cikin ramun damu, lattaba'tumuhum, da sai kun bi shi. Da za su iya shiga namun damu, to in dai sun shiga ku kuma za ku bi su. To sabai da yake suna da fahimta, Abu Sa'id al-Khudri ce kunna, sai muka ce ya Rasulullah, ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, al-yahuda wan nasara, kana nufin Yahuda da nasara? Manzan Allah sallallahu alaihi ya ce faman, to suwa nake nufi in ba su ba? Hanyoyin da Yahudawa da Nasarawa suka biyo sai kun biyo su. Wannan yana nuna ma yadda mutane za su kai koyi, za su dage da koyi da Yahudawa da Nasarawa. Kuma wannan iya daga cikin abin da yasa za ka kakanninmu ba su yarda da karatun boko ba. Ba wai karatun boko ba ne bai da kyau, a'a, ɗabi'u da canjin tunani da barbarar imani da boko zai kawo shine kakanninmu ba sa so. Amma karatun boko abu ne mai kyau. Da haka duk wata irin da'awa da za ka tana da alaƙa da kafirci, tana da alaƙa da rashin mutunci, za ga cewa asalinta daga boko ne. Bal ma mutane sai suka gamsu cewa 'yan boko sun fi su wayewa. Sai mutum ya haddace Qur'ani, ya karatun fiqh, ya karatun hadisi, amma sai ga wanda yake burge shi dan boko. Tare da cewa kai karatun da kake yi shine gaske, shi karatun boko karatun ƙarya ne. Ka san da in za a kai amarya, ana fara kai amaryar boko kafin a kai ta gasken, sai an kai amaryar ƙarya, daga baya a kai amaryar mai gaske. Ta yadda za a gane karatun boko a wani lokacin ba karatu ba ne.
A gurin mafi yawan waɗanda suke ganin sun yi karatun boko, yanda za ka samu mutumin da ya yi digiri a 2020, ya gama digirinsa a 2020, sai ka ɗauko question papers ta level 2, sai ka sa shi a ɗaki ka ce mai da Allah ya amsa tambaya uku, amma abin da ake so ya amsa ma 40 over 100. In ya amsa 40 over 100 ya zama 100 over 100, wallahi ba zai iya ba, saboda ba karatun gaskiya ba ne. Amma ka ce ma Malam Musa Aramma ne, shekara mai zuwa, shekara 5, shekara 7, in ka zo 10, 20, zai ma tun daga suratu Fatihatul Kitabi zuwa minal jannati wan nas. In aka ce ma wannan malamin hadisi ne, sai ya karantar da kai Bukhari, Muslim, Tirmidhi, Annasa'i, duka zai karantar da kai, da masanid da mustarakat, duka zai karantar da kai. Haka aka ce malamin fiqh ne, daga Ahlari har zuwa Muktasar sai ya karantar da kai, ko bayan shekara nawa ka zo, saboda wannan karatun karatun gaskiya ne. Haka mutum in ulumul ala ya karanta, wani ilimi da ya sa ka fahimci asali, to za ga cewa in ka zo zai koya ma. Sannan hatta ƙasashen muka kula ba su lalace ba sai da yan boko na sosai suka fara jagoranci. A nan sace suke yawa, a nan rashin mutunci ya yawa. Amma lokacin da za ga ɗan majalisa baya iya gane, saboda ana ba su mota Fijo iri ɗaya, ba sa gane ku, ba wanda ke gane motarsa sai in ya zo zaman majalisa ya cire hularsa ya sa a bayan mota. In ya zo da haka zai gane wannan ita ce tasa. Daga baya aka fara samun yan boko wanda idan ka rubuta Kano kafin Hausa su ce ma kana kaha, da haka suke ganewa. Ka san KNKH, Kano kafin Hausa, lokacin muna haɗe da Jigawa. To waɗannan 'yan majalisar suka ce ma kana kaha, to duk wanda ya ga kana kaha ya san motar su ce. Amma sai mun yi koyi da Yahuda da Nasara, shi sa daga komai namu da su muke so mu koyi. Na yi magana akan wata magana da mutane suke yadawa cewa wai ka haifi iya 'ya'yan da ka san za ka iya ɗaukar nauyinsu. Kaga wani tunanin Yahudanci ne. A ina ka san 'ya'yan da za ka iya ɗaukar nauyinsu? Ta za ka sani? Ba yadda za ka sani. Domin wani ba baya samun wadata sai bayan da ya tara 'ya'ya 10. Wannan daga na ɗaya zuwa na 10 a wahalai kawo su nan. Wani ma kuma duk da haka ba zai yi kuɗin ba, 'ya'yansa guda 10 ne, na taran ne zai yi kuɗin. In ya haifi guda biyu ko guda uku ya ce ya tsaya daga nan, kaga ya ga dawo da danginsa talauci. Kuma ai da Allah ya ce wala taqtulu auladakum min imlaqin, sai ce nahnu narzuqukum wa iyyahum. Kada ku kashe ƴaƴanku saboda tsoron talaucin da kuke ciki. Kada ku ƙi haifar ƴaƴanku saboda tsoron talaucin da kuke ciki. Sai Allah ya ce nahnu narzuqukum, ku ɗin da kuke cikin talauci muna ba ku garantin mu za mu azurta ku, wa iyyahum, sannan su ma mu azurta su. Amma can da ya ce wala taqtulu auladakum khashyata imlaqin, kada ku kashe ƴaƴanku saboda tsoron talauci, ba ku a cikin sa amma kuna tsoron sa, kaga ku ba ku a cikin talauci. To ƴaƴan da kuke jin tsoron in kun haife su talauci zai biyo baya, sai Allah ya fara da ya ce nahnu narzuquhum, ku sani ƴaƴan naku mu ne za mu azurta su, wa iyyakum, ko mu za mu azurta ku. Kuma ga hadisi cikin Bukhari da Muslim da Musnad da Imam Ahmad, idan yaro inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa. Idan aka samu ciki, wannan cikin zai kwana 40 yana matsayin gudan mani. Thumma yakunu alaqatan mithla dhalik, daga nan sai zama gudan jini shi ma kwana 40, ba kwana 80 ba. Thumma yakunu mudghatan mithla dhalik, sannan sai zama tsoka a daidai wannan. Muna gane? To idan Allah ya yi wannan kwana 120 sai a aiko mala'ika, sai umarce shi da rubuta abubuwa kamar haka. Za a rubuta masa arzikinsa. Kaga kenan kafin mutum ya zo duniya Allah ya tsaga masa mai arzikinsa. Sannan za a rubuta masa ajalinsa, tun kafin ka zo duniya an rubuta ma iya shekarun da zaka. Sannan za a rubuta ma aikinka. Sannan za a rubuta ma shaƙiyi ne ko sa'idi. Da haka arzikinka iya nan, in ka ga baka nemo shi ba, to in ka baka same shi ba ka nema ba, ka zauna malalaci, ka zauna a gida. To kowa da sannan Annabi sallama ya ce babu wata rai da za ta rasu Sai ta gama cinye arzikinta. Ashe tana da arzikin tintini. To waɗannan nassoshin, Allah ya ce wa min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Kowa arzikin sai na gurin Allah. Wani gurin ya ce wa ka'ayyin min dabbatin la tahmilu rizqaha Allah yarzuquha wa iyyakum wa huwa samiul alim. To da haka arziki iya nan a ajiye, amma Yahudanci ya sa wayan tsoron haihuwa ake. Me yasa aka sa mutane wannan tunanin? Saboda ya inganta cikin Muslim, manzala sai salama ya ce idan ɗayan ku ya rasu, ya daina samun lada sai ta hanya guda uku: sadaqatin jariya, aw ilmin yuntafa'u bi, aw waladin salih yad'u la, ko ka bar ɗa na ƙure na ma addu'a. To duk sai a razana ku. Bayan Allah ya riga ya faɗa ce nahnu qasamna bainahum ma'ishatan fil hayatid dunya. Allah ya gama raba rayuwar mu ta gidan duniya. Duk yadda ka kai ba za ka kai wani wadata da kuɗi ba, wani ko ba zai kai ka ba. Wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya. Allah ya daga waɗansu a daraja, ya daga wasu a arziki, dan wato waɗansu bayan su zama abun horewa ga wasu bayin. Misali yanzu in masanka ta cika, ai ba kai za ka kwashe ba. Da kowa mai kuɗi ne, wa zai kwashe ma wasu? In kana so ka gina gida, kana da bulo, kana da rodi, kana da siminti, kana da yashi, kana da kuɗi, waye zai zo ya gina ma in kowa mai kuɗi ne? Zai yi yan sai ka samu tifa hoho a ajiye ma ita, za ka yi ciko da ita. Ka dubi yawan tifa hoho fa, amma sai ka ba da 9,000, 10,000. Da a ce waɗanda za ka sa suna da miliyan ɗaya ɗaya ko miliyan 2 za su ɗauki wannan. To Allah ya yi wannan ne don waɗansu Allah ya kore su, kuma wani zai yi wadata, wani kuma zai yi mai. To amma kullum me ake so shine idan an hana ka aure ko an hana ka haihuwa, musamman aure, abin da ake so shine mata sun fi yawa. Statistic ne ni na karanta a 2014 lokacin ina course of na masters. Mutanen duniya 7.9 billion ne as of that time. 7.9 billion ne. A cikin 7.9 billion za ka duba ka ga wajen 3 point wani abu ko 4 za ga mata ne. Sannan ka dawo cikin maza, sai aka ce 200 suna prison, 200 tsofaffi ne, 200 ƙananan yara ne, 200 talaka ne. Da ƙarshe za a cire ma miliyan 1. Da haka maza za su dawo 1 point wani abu, da mata 3 point wani abu, wanda wannan yana nuna ma cewa kowa sai ya auri mata uku kuma an samu saura. To idan mata babu aure, to wannan kuma zai buɗe ƙofofin zina a cikin al'umma. Wannan da yahudanci ne, zai buɗe ƙofofin zina a cikin al'umma. Shi sa za ga saboda tsabagen yahudanci za ga ana magana akan auren wuri, amma ka taɓa jin an yi magana akan zina wuri? Ba magana akan zina wuri. Yanzu yarinyar ta kai shekara 18 ta fara zina ba laifi ce ba. Yarinyar ta kai shekara 15 ta je ta zina ba laifi ce ba. Amma yarinyar da aka je aka yi aure a nan gurin wai laifi ne. A nan gurin laifi ne. Muna gane a nan gurin laifi ne. Kuma wannan shine irin dokokin da waɗansu daga cikin shugabanni suke so su kawo. Hatta a Kano akwai shugabanni, akwai sarakuna da wannan ra'ayinsu ne, cewa irin mace sai ta kai shekara kaza za a mata aure. Ba muna kallo Annabi sallama ya aure Aisha tana da shekara 6, ta tare tana da shekara 9. Amma sai ga shugaba ne na al'umma, amma wannan shine ra'ayinsa. Irin wannan abubuwan al'umman Kano suke jin tsoro, wane ya zama sarki ko wane ya zama shugaba. Saboda wata zaka ana ba da fatawar cewa in mutum ya mari matarsa ta rama. Ana so a nuna irin da mace da miji ma iri ɗaya ne. Bayan Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim.
Allah ce maza su ne tsayayyu, su ne masu ba da umarni, su ne shugabanni akan mata. Saboda tun asali Allah ya fifita namiji akan mace, walaysa dhakaru kal untha. Sannan dalili na biyu, wa bima anfaqu min amwalihim, maza ne suke ciyar da dukiyoyinsu. Amma ai Qur'ani ya nuna wallati takhafuna nushuzakunna, sai Allah ya ce mai fa'iduhunna wahjuruhunna fil madaji, sai ce wadribuhunna. Daga cikin matakan da ake bi a ladabtar da mace akwai duka a ciki, amma duka ba wanda zai fasa fata ba kawai kumbura wuri, amma dai akwai wannan. Amma sai wani zo yana fatawa yana cewa idan mace mijinta ya mare ta tarama, eh bai daidai ba da ya mare ta, amma sai tarama. Ashe ba ladabi kenan, babu biyayya a ciki, babu biyayya, babu tarbiyya a ciki. To irin wannan abun mutane suke jin tsoro. Shi yasa za ga cewa mutanen Kano suke son wane ya zama sarkinsu, saboda na farko babansa mutumin kirki ne, ya jawo Kano mutunci, kuma shi ma tun da ya zo sarautar Kano babu kace na ci, babu rigima, babu tashin hankali, babu kawo rudu a Kano. Kuma dan Allah bai isa abin da za mu yi kan matakaici ba. Voice note yana yawo, magana a cikin voice, mutum yana maganar cewa in ba za a yi musu abin da aka yi alkawari ba, ai gwandama Gandujan da Gawunan su dawo. Mun kashe kuɗinmu, mun yi addu'a, in ba za su yi mana abin da suke su ma sai mu kayar da su. Kaga manufar dama ba ta al'umma ba ce, ba ta Allah ba ce, manufa ce ta kai. Ashe duk zagin da ake wasu Ganduje, duk zagin da ake wasu Gawuna, duk zagin da ake wasu Murtala, don buƙatar kai ne ta biya. A'a, ba dan suna da kuskure ba ne. Kuma ni na tabbatar mutane za su yi adalci tun daga Alhaji Aminu Ado Bayero ya zo gwamnatin Kano, ma'ana ya zo ya zama sarki a Kano, wallahi sarautar ta yi mutunci. Wannan magana ce ta gaskiya, dole a faɗa, ta yi mutunci. Baya fita daga layin sarauta ya shiga wani abu. Amma duk mutumin da yake jin shi intellectual ne, yake jin shi social critic ne, to ba sarauta ce ta kamace shi ba. Wanda ya zama wani human rights activist ko kuma ya zama wani politician ko wani abu makamanta haka. Amma sarauta asalinta addini ne da mutunci da kunya da sanin ya kamata. Kuma wannan voice note ɗin sai ya baka tausayi, kamar ma intimidating su yayi, dole suka zo suka yi reinstating shi, kamar ya intimidating su, wanda ko ba haka ya kamata a zama ba. Ni kullum nasiha ta ga gwamnan Kano shine, abu na farko da ya sani, duk duniya ba wanda ya bashi mulkin nan sai Allah. Wani zai iya zama sababi, amma ba wanda ya bashi sai Allah. Sannan an je lahira ba wanda ya isa ya titsiye shi ya tambaye shi, Allah ne zai titsiye shi ya tambaye shi. Shi kuma Allah ba kamar yadda ake siyasa a Najeriya ba ne, wani yana PDP, wani yana APC, wani yana NPP. A'a, shi Allah kawai gaskiya da gaskiya ne. Da haka muke roƙon Allah maɗaukin sarki ya sa mulkin sa ya zama hanya ce da zai shiga aljanna da shi. Da haka ya kamata abin da ya kamata abin da za a shiga aljanna da shi. Muke kuma roƙon Allah, Allah ya tsare shi a mulkin sa, kan mulkin sa ya zama mai hanyar shiga wutar jahannama. Amma wannan ba zai faru ba sai yayi abin da ya kamata. Shi yasa kullum nake ga 'yan siyasa wata magana, kuma yanzu zan maimaita. Wallahi duk yadda kuke da gabar siyasa da mutum, kar ka sa shi a gaba ka ce dole sai ka wulaƙanta shi. Wai mu da Allah ya ƙyale mu duk ba mu da laifi ne? Idan Allah ya ce zai bi kowa akan laifinsa, akwai wanda zai sha? Ba wanda zai sha. Hadisi cikin Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ba kwa yin zunubi, ba kuma ana baka lasisin kai zunubi ba ne, a'a, ka fahimta, da a ce ba kwa zunubi, da Allah ya tafiyar da ku, ya kawo bayan da za su ringa yin zunubi suna neman gafara. Mai wannan hadisin yake so nuna ma shine ba yadda za a yi dan adam ya rayu a duniya sai ya ringa wa Allah ba daidai ba. Da kullun aka ce mu ta istighfari, wa ya qawmi istaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi, wa astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi, fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Kuma tunda sahabbai da tun suna duniya Allah ya ce yan aljanna ne, ba su kuɓuta ba, Ga yin kuskure da laifi, wallahi ba wanda zai kuɓuta. Su batun suna duniya Allah ya ce ya gafarta musu, amma suna yin laifi, suna yin kuskure. Shi sa Allah ya ce walladina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfiru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Dan haka sa Ganduje da suka yi a gaba da iyalinsa da cewa dole sai sun kai shi ƙasa, wallahi ba za su iya kai shi ƙasa ba, sai dai Allah ne so su kai shi ƙasa. Kuma ba wai dan bai da laifi ba, a'a, saboda hatred ɗin, ƙiyayyar ta yi yawa, ta yi yawa. Ai abin da ya kamata yanzu, filin Idi lokacin da aka rushe shi na yi jawabi, ba zagin da ban sha ba. Wani yaro da ya tashi min wani zagi, ta yi min tsinanne ɗan kaza kaza. Ni fa ilimi na faɗa, sections na Land Use Act na faɗa, na ce kuskure ne. Yanzu filin Idi na ga wani ya rubuta a gwamna takarda, open letter. A ran da ya rubuta takardar, kamar yau ya rubuta, to jiya sai da aka kawo yarinya ya shekara 18 aka kashe ta a gurin. Tsirara ake sai da ƙwaya a gurin, wanda a jarida an buga wannan ruso ɗin ya ja asara da ta kai sama da biliyan 126. Mutane nawa ne suka dawo ba su da abin yi? Mutane nawa ne paralyze ya kama su? Mutane nawa ne suka mutu saboda baƙin ciki? Kuma idan ka zo ka ce an bayar ba bisa ka'ida ba, menene ya tabbatar da cewa an bayar ba bisa ka'ida ba? Rudin gari ne ba, ba kai establishing ba. Yanzu da an ƙyale 'yan Kano suna cin ribar wannan shagunan, kuma abu ne lease ne fa, shekara 25, bayan shekara 25 za a zo a sake yin wani abu. Kuma Emirate Council su suka kawo takardar nan ga gwamna, filinsu ne. Amma sai a ce Ganduje, yanzu da aka rushe rumfunan Ganduje, aka rushe, da aka rushe, yanzu Ganduje kudinsa ne suka lalace? Mu ga kanmu gaskiya, kuɗin talakawa ne wanda muke rayuwa da su, sun dawo ba su da abin yi yanzu. Malam, ka san musibar rashin abin yi kuwa? Wallahi mai mulki an san shi da tausayi, an san shi da jinƙan al'umma. Duk wannan ramuwar da ake yi har yanzu bata je kan Ganduje ba, kuma wallahi ba lalle ba ne ta je kansa, ba lalle ba ne. Duk wannan wanda yake zama victim su ne talakawa. Tsakani da Allah, wannan daidai ne? Ba daidai ba ne. Kuma dole mu faɗa mu ce ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Kuma babu abin da ya ja wannan sai san mulkin tsiya, san mulki ne. Malam, in zaka nemi mulki ka roki Allah, in alkhairi ne Allah ya baka, in ba alkhairi ba ne kada Allah ya baka. Domin in baka nemi mulki ruwa ido rufa ba, kamar yadda hadisi ya tabbatar, in Allah ya baka sai Allah ya taimake ka kai abin da ya dace. Amma in ka nema ba hook or crook, dole mulki kake so, sai Allah ya zare hannunsa, sai baka da mulkin, sai ya kasa yin komai, ka kasa komai. Wallahi ba wai nasara ba ne ka zama gwamna, ba wai nasara ba ne ka zama shugaban kasa, ba nasara ba ne ka zama ciyama. A'a, nasarar in ka zama kai abin da ya dace. Yanzu kalli Malam Ibrahim Shekarau, duk wanda zai ambace sai ya ambace shi da alkhairi. Ya yi gwamnatin alkhairi, ya yada alkhairi, al'umma sun sarara a zamanin mulkin Ibrahim Shekarau. Tun da aka dawo wannan dimokratiyar ba a taɓa yin gwamna a Kano da al'umma suka san an yi mulki na adalci irin mulkin Malam Ibrahim Shekarau ba. Kuma yana nan bai da ko sisi, kuma bai damu ba, bai da kokobo, bai ɗabi kuɗin mutane ba, ba ɓarawo ba ne. An kama shi an kai shi kotu a zamanin gwamnatin da ba tasa ba, bai ya je wata court order ba. Bari aka je EFCC suka gama bincike, aka tura shi kotu, aka shekara 2 ana zuwa kotu. Kotu ta ce Malam Ibrahim Shekarau mai gaskiya ne, mai amana ne, mutumin kirki ne, bai ci dukiya al'umma ba. Wallahi yanzu shugabannin mu duk wanda ya suke aka yi shi EFCC, iya ganin za a cafke zai je court order, dan ya san in aka je kotu daga nan sai prison, daga nan sai prison. To kuɗin me ma? Munan duk talaka ne, ba mu da kosisi, ba ma rayuwa. Za mu rayu, za mu je masallacin Juma'a mi sallah, mi sallar dare, Mu azumin nafila, mu karatun Qur'ani cikin dare da rana, mu zo mu yan kuɗin mu ba su da yawa amma sun ishe mu rayuwa. Amma mutum ko abu ko me ya tara ga yana tsoro. Wallahi ni ko tashi ne yanzu ban da ko sisi, ba abin da ya dama, ba abin da ya dama. Saboda ma ai na san Allah zai iya bani kuma zai iya jarraba ta ya hana ni. Allah in ya bani jarraba ne ya ga ya zan yi da su, in ya hana ni jarraba ne ya ga ya zan yi haƙuri. Ba haka manzo Allah ya faɗa ba, ya ce ajaban li amri lil mu'min inna amrahu kulluhu khair wa laysa dhalika li ahadin illa lil mu'min. In asabathu sarra shakara fa kana khairan la, wa in asabathu darra sabara fa kana khairan la. Mu'mini ne yake da wani hali, in abu mai kyau ya same shi sai ya gode wa Allah, in wanda ba na kyau ne ya same shi sai ya yi haƙuri. Da wannan muke roƙon Allah, din ni'imar da Allah zai mana, ko ta mulki ko ta ilimi ko ta dukiya da za ta samu kaucewa Allah, kada Allah ya ba mu ita. Duk abin da zai samu mu tsaya a hanyar Allah, muna roƙon Allah, Allah ya ba mu shi. Yanzu shekaran jiya na sai da aka ji yan tebura a IBB an rushe su. Wani fa a nan yake samun abincin da zai ci a shekara tsakanin babbar sallah da karama. Wani a nan yake biyan haya, wani a nan yake biyan 'ya'yansa makaranta, wani a nan yake kaza, duk an rushe su. Sun da ba su da kosisi, sun da ba su da kokobo, ba su da sana'a, ba su da abin da za su yi. Kuma wannan daidai ne kana kan mulki ka zama sanadiyar mutane su daina ci su daina sha? Wannan daidai ne? Daidai ne kana mulki kai jeopardizing rayuwar mutane, kuma a ce ba wanda zai magana, duk wanda ya magana ku fito kuna yara ƙanana su fito suna zagin shi? Bari gaya muku wani abu. Ka ɗauka a zamanin nan kawai in an zage ka ta aka yi ma Allah ya ma albarka. Amma in kana jin tsoron zagi, abubuwa da yawa ba za ka faɗa ba. Saboda 'yan siyasa yanzu abin da suke so shine ba wanda zai magana sai wanda suke so. Yan zamanin ana shari'a a kotu, akwai Malam Sani Ashir, shi ya fito ya yi salatul haja, ya yi kuɗuba, ya ce wuri su Ganduje ɓarayi, kowa ya ji. Wani da gidan Aminu Dini shi ma ya fito ya goyi baya. Wani ma da ya tashi zo wata addu'a ta wulakanci, wa Allahumma tawargazahum wa alaihim tawatsima. Na Allah, wannan ba isgili ba ne ga addini? Duk wa'annan a matsayin malamai suke, kuma wannan abin da suke kuma gurin 'yan siyasa suke je, ko ba laifi suke ba. Amma da ni ko malamin Prime za mu magana cewa a ji tsoron Allah, abu kaza ba daidai ba ne, ba sai mun goyi bayan wani ba, kawai zagi ne. Tunan ka zage ni sai me? Duk wanda ya ga yana zagi bai iya Qur'ani ba, bai iya hadisi ba, bai iya larabci, bai iya turanci ba, mahaukaci ne fa. Me zai iya yi in ba zagi ba? Zagi kawai zai yi. Amma ina tabbatar ma da zai iya karanta suratul Baqara da ka, wallahi ba zai zagi ba. Ina tabbatar ma da a ce yayi ko da diploma ce a legal ko a management ko a polytechnic, wallahi ba zai zagi ba. Da haka Yahuda sun gama da mu. Hatta ita wannan democracy da aka ai yahudanci ne. An raba ku a al'umma, an raba ku a addini, an raba ku a kaza. Yanzu wani duk yadda kake riko da sunna kuma ahli sunna ne, wallahi in ka tsama mai a siyasa sai ya zage ka. Wannan ba yahudanci ba ne? To yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ko ramin damu suka shiga, to kuma sai kun shiga, sai kun yi koyi da su. Abinda kuma zai sa kai rabauta shine kar ka yadda ka ringa koyi da Yahudawa. Allah ya ce la tattakhizul Yahuda wan nasara awliya. Bayan ya ce ya ayyuhal ladina amanu, kada ku riƙe Yahuda da Nasarawa masoya. Ba'dhum awliya ba'd, sashen su masoya sashe. Wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Duk wanda ya jibince su daga cikin ku, to su shi ma su ne. Allah shi da mu. وروى أبو داود في السنن عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، من زال سلم يكي افترقت اليهود على 71 فرقة، وافترقت النصارى على 72 فرقة، وتفترق أمتي على 73 فرقة. من زال سلم cikin wannan hadisi na yake cewa, hadisin Abu Huraira yake cewa Yahudawa sun kasu gida 71 ko 72, Nasara ma sun kasu gida 71 ko 72, amma wannan al'umma sai ta kasu gida 73. Wannan al'ummar A wata riwayar an tambaye shi, to su waye a wannan guda ɗayan? Sai ce wanda suke akan abin da ni nake da sahabbai na. Shi ko annabi da sahabbai sun rayu ne akan Qur'ani da sunna. Sun rayu ne akan Qur'ani da sunna. ورواه معاوية ابن أبي سفيان قال: قام النبي صلى الله عليه وسلم فقال: ألا إن من قبلكم من أهل الكتاب افترقوا على 72 ملة، وإن هذه الملة ستفترق على 73 فرقة، 72 في النار وواحدة في الجنة، وهي الجماعة، وإنه سيخرج في أمتي أقوام تجارى بهم تلك الأحوال كما يتجارى الكلب بصاحبه، لا يبقى منه عرق ولا مفصل إلا دخله. Wannan hadisin yana cikin Sunan Abi Dawud da Musnad na Imam Ahmad da Sunan Darimi da kuma Al-Mustadrak na Hakim, kuma isnadin sa hasan. Abinda Annabi sallallahu alaihi ya faɗa a wannan hadisi, hadisin Muawiya ibn Abi Sufyan. Yanzu in ban da tsabagen Yahudanci, Yahuda sun shigo mana da shi'anci. Yanzu irin wannan Muawiyan da suke ruwaito mana hadisi, yan Shi'a suna nan suna zage. Satin da ya wuce sati suka a media suna zage shi, sahabin da Allah ya ce dan aljanna ne. Ni kullum ina mamakin bakin cikin yan Shi'a. Allah ya ce sahabban nan yan aljanna ne, ba guri ɗaya ba. Idan kalli Qur'ani cikin khalidina fiha abada guda 11, guda takwas abin da Allah yake cewa sahabbai yan aljanna ne. Duk inda ka ji an ambaci masu imani, su ake nufi. Muna gane da Allah ya ce: wallazina amanu wa amilus salihati sanudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha abada, lahum fiha azwajun mutahharatun wa nudkhiluhum dhillan dhalila. Sahabbai ne suka shiga ciki, waɗanda suka yi imani suka yi aiki na gari, za mu shigar da su aljannatai wanda ƙoramu suke gudana a ciki, za su dawwama a ciki. Sannan lahum fiha azwajun mutahhara, mata tsarkaka a cikin aljanna sun tabbata ga wanda suka yi imanin nan. So ya za su shiga a farko? Ba sahabbai ba? Sannan za a shigar da su wata inuwa. Wani gurin ya ce: wallazina amanu wa amilu salihati sanudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha, sai ce wa'adan lahi haqqa. To kaga nan ma dai sahabbai yake nufi. Da ya zo ƙarshen Ma'ida sai ce: hada yawmu yanfa'u sadiqina sidquhum, lahum jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada, radiyallahu anhum wa radwan, dhalika al-fawzul azim. Nan ma dai sai yake nufi, sai da ya ƙara da cewa na yadda da su, sun yadda da ni. Radiyallahu anhum, Allah ya yadda da su, su ma sun yadda da Allah. Ka gane wannan testification, wannan tabbatarwa ce ta Allah. Allah ya ba da labari a Ƙur'ani. Wannan gabar in baka yadda da ita ba, kai arne ne. Domin Ƙur'ani ne Allah ya ce radiyallahu anhum, ku bayi ina fa gaya muku ni Allah na yadda da su, wa radu'an, kuma sun yadda da ni. Duka labarin na Allah ne. In ka karyata ka zama arne. To wannan irin bakin ciki ne. Shi Allah ya ce ya yarda da su, amma ku kun ce mutanen banza ne. To da magana wa za mu yadda? Suratul Tauba guri biyu ya faɗa. Muna gane? Amma a cikin Suratul Tauba sai da ya nasanta ma waɗanda yake nufi muhajir da ansar. Bayan ayu bashirhum rabbuhum bi rahmatin minhu wa ridwanin wa jannatin lahum fiha na'imun muqim khalidina fiha abada, inna Allaha indahu ajrun azim. Da yaje waccan wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari wal ladina tabauhum bi ihsanin radiyallahu anhum, kaga nan ma fada wa radwan wa adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar khalidina fiha abada. Kaga ya ce muhajir, ya ce ansar, amma ba gane ba in kai ba gwari, amma sai zo suna zagin su. Mutumin da ya zauna da Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya auri yarsa Ummu Habiba, yarwa ce har Abu Sufyan ce. Ummu Habiba mata ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah yana raye bai taba cewa Muawiya mutumin banza ba. Wannan yasa aka rubutu da yawa akan Muawiya. To kaga shi ma asalin shi an ci daga Yahudanci ne, tun daga Abu Lu'lu'at al-Majusi ne. Muna gane ha?
Shi sa Ibn Taymiyyah a cikin Minhajus Sunnatin Nabawiyya ya ce gwanda Yahudawa da Nasarawa akan yan Shi'a. Haka Ibn Taymiyyah ya faɗa. Yace wallahi gwanda ba Yahude da ba Nasare, ka dubi sharrin ba Yahude ba, la tajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu al Yahuda wal ladina ashraku. Amma tare da wannan Ibn Taymiyyah ya ce gwanda ba Yahude da ba Nasare akan wa? Aka ce menene dalili? Yace Yahudawa in ka tambaye su a cikin ku suwaye suka fi kowa alkhairi, sai su ce sahabban Annabi Musa, wanda suka zauna da Annabi Musa sun fi kowa alkhairi. In ka tambayi ba Nasare suwaye suka fi kowa alkhairi, za su ce ma hawariyu Isa, su ne almajiran Annabi Isa da suka rayu da shi. Amma in za ka tambayi dan shi akan sahabbai, ba ta za ka yi suwaye suka fi kowa alkhairi ba, a'a, suwaye suka fi kowa sharri a cikin al'ummarka, zai ce ma sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma in ka ce mutanen banza ne, kana nufin Annabi bai iya tarbiyya ba? Muna gane? Kuma yanzu Allah ya san Abubakar ba mutumin kirki ba ne. Yace idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana, a yayin da yake ga abokinsa mai ta'alimi ya ce anil mar'i la tas'al wa sal an qarinihi fa kullu qarinin bil muqarini yaktadi. Wayan kana so ka san halin mutum, kar ka je ka ringa tambaya halin wani, kawai kalli abokansa. Bature ma ya ce tell me your friends, I will tell you who you are. Gaya mun abokanka, zan yi assessing in gane ko kai waye. In ga kuma wannan shine zai wala ga mahaddacin Alkur'ani yana yau da dan fashi. Ba zai yi ba, ko zai yi? Ba zai yi ba. Ba zai yi mutumin da kullum yake zuwa kasuwa mai sana'a kaga yana harka da yan shaye-shaye ba. Allah ya tsare mu. A wannan hadisin Abu Sufyan ya ce kama nabiyyu sallallahu alaihi wasallama faqal, manzon Allah sallallahu alaihi ya miƙe sai ya ce ala inna man qablakum min ahli alkitab iftaraqu ala 72 firqa. Lalle a cikin mutanen da suka gabace ku daga Ahlul kitabi sun rabu gida 72, wa inna hada wa 70 milla, sun kasu irin addini da ƙungiya 72. Wa inna hadhihi almilla, wannan al'ummar da ke cikin wannan addinin, sataftariqu ala 73 firqa, ita kuma za ta rabu gida 73. 72 fi nar, al'umma manzala sallama guda 72 yan wuta ne, wa wahidatun fil janna, ɗaya ce aljanna, wa hiya jama'a, ita ce jama'a. Ita malamai suke fassara da Ahlus sunnati wal jama'a, su ne mutanen da suke akan sunna kuma suka zama jama'a guda. Wa innahu sayakhruju min ummati aqwamun, yadda labarin yake, yadda sha'anin yake, wasu al'umma za su fito daga cikin jama'a, daga cikin al'ummata, tajara bihim tilkal ahwa, wannan son zuciya da bid'o'i za ga suna wato gasa da su, suna tafiya da su, kama ya tajara kalbu bi sahibi, kamar yadda kare yake tsere da dan uwansa, sai ta tsere su ringa tafiya a tare. La yafqa minhu irqun wala mifsalun illa dakhala, za ga babu wata jijiya, babu wata gaba ta dan adam sai kaga san zuciya da bid'a ya shige shi. Wani the whole life ɗinsa za ga kawai dan bid'a ne, komai bid'a yake. Malam ya ce wa alam, ka sani, anna hadha alhaditha, lalle wannan hadisi, qad tashat fihi ahlamul khalqi, wato tunanin mutane, hankulan mutane akan sa suka ringa yin kai kawo. Mana daga mutane sun rabu, wannan yayi nan, wannan yayi nan, wannan yayi nan akan bid'a. Wa fi ma'rifati hadhihi alfiraq, haka mutane tunanin su ya kai kawo akan wannan hadisin da kuma ƙoƙarin sanin wannan kashe-kashe na al'umma. Wa hal kamulu ba'du amla, shin zuwa yanzu an samu kaso 73 nan ko ba a samu ba? An samu kaso 73 ko ba a samu ba? Da haka dole bid'a za ta ringa yawo. In kana so ka samu mizani, in kana so ka samu mizani, in kana so ka samu mizani na kiyaye bid'a, To shine kai riko da Qur'ani da hadisi akan fahimtar sahabbai da tabi'ai. Duk mutumin da ya kama addini, to ya baka aya ko hadisi, sannan wani sahabi ne ya fahimci wannan? Dan sahabi shi ya koyi hadisin daga annabi, shi ya kamata ya fi kowa fahimta. Sannan wani tabi'i ne ya koya daga gare shi? Misali yanzu in bid'a sai su ce ma qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu wa khairun mimma yajma'un, sai su ce wannan ayar maulidi take nufi. To ai ba rigima. Wani sahabi ne ya taɓa fassara wannan ayar da cewa maulidi ake nufi? Wani tabi'i ne ya koyo daga wannan sahabin haka? Malamai dai suna fassara ta da Islam da Alƙur'ani da wani abu makamancin haka. Amma a ina aka ce maulidi ne? Yanzu wannan iya zuwa ya ce ma ai Salatul Fati ya fi Salatul Ibrahimiyya. Wani ƙarya ma da na ji wani na faɗa, wai 'yan ɗariƙa ba su taɓa cewa wai Salatul Fati ya fi Alƙur'ani ba. Wallahi ƙarya ne, sun faɗa. Wallahi sun faɗa. Kuma ni suka Jawahir Ma'ani zan nuna musu inda suka faɗa. A nan unguwar na yi karatu a gurin wani malami, muƙaddami ne na ɗariƙar Tijjaniya. Daga 6 zuwa 7 abin da ake karanta mana shine Jawahirul Ma'ani. Sannan sai mu karanta littattafanmu kuma da muka zo da shi na fiqh da na Arabiya. Na san gurin shafi daga shafi na 50 zuwa na 60 za a gurin. Aka ce Salatul Fatih daidai take da Ƙur'ani sau 6,000. Yanda aka ce ƙwaya ɗaya tana daidai da Ƙur'ani sau 6,000, ka gane sai ka tara Ƙur'ani 6,000 fa sannan ya kai Salatul Fati ɗaya. Wanne ne fa wani a ciki? Salatul Fati ta fi, tunda ita ƙwaya ɗayanta a 6,000 take. Bari ma misali, yanzu ka ɗauko dala. Ina jin dala 1,000 ce da 400 zuwa 500. Sai ka ba da dala ɗaya, sai a baka 1,000 ta Najeriya da 400 ko da 500. To da dala da naira wanne fi? Saboda dala ɗaya a maimakon wannan 1,400 take. Allah ya sa kun gane. Yanzu misali, idan na baka abu ɗaya sai ka ban biyu, me yake nuna? Ɗayan nan ya fi biyu. Da bai ba za ka yadda ba. Misali, mutum da yake da filayensa a Gayawa 50 by 50, kai kuma kana da wani a Rijiyar Zaki 50 by 50, za ka karɓi wannan guda biyun ka ba da wancan ƙwaya ɗayan? Ba za ka yadda ba, saboda wancan zai miliyan 20, wannan kuma gaba ɗayansu ba su miliyan 5 ba. Malam Musa, kafi ni sanin darajar gurin. Sun faɗa. To da haka Allah shirye da mu. Ba na so mu shiga sabon babi. In ya so bayan sallah sai mu wannan sai mu ci gaba daga babin da yake magana akan faslun fi taqiqil qawli fihi. Nan za mu tashi sati biyu masu zuwa. Juma'a mai zuwa ba karatu saboda muna cikin hidimar sallah. Mun sha Allah za a ɗan ci soye, ko ba haka ba? Eh, akwai cin soye. Da haka za mu ɗan zauna a gida. Duk da ni kaga ranar Lahadin ma zan tafi, ina da wa'azi a Kaduna. Zan dawo wani gari kuma ne wa'azi ranar Litinin, Talata in dawo gida. Ɗan Alamus kuma zan tafi Gombe wa'azi. Da ka gani, da haka dai sai sati na zama za mu yi karatu insha Allah. Abin da na faɗa zama daidai, Allah ba mu lada. Wanda dai kuskure, Allah mana afuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Zan ɗan yi wani magana.